Sai mai tsananin son dukiya, duniya, ko harkar sarauta, ko harkar ya dukiya, ko harkar ta hasada, yana jin haushin wani, yana son ya samu karayar arziki, kada ya takara da shi, ya zama daidai da shi a wajen arziki. To mafi yawancin abin da ke kai maza kenan wajen boka, amma mata kam yana da yawa. Allah ya tsare mu. Abu na tambaya ta 175: ma haddu sahiri, menene hukuncin mai bokanci? Idan aka san wannan mutumin boka ne, menene hukuncinsa? Al-Imamu Tirmidhi ya rawaito hadisi daga Jundub ibn Junada, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: haddu sahiri darbatun bisayf. Hukuncin boka shine a sare wuyansa da takobi, shine hukuncinsa. A zamanin na Umar radiyallahu anhu ya umarci gwamnoninsa da cewa duk wanda aka samu wani boka a garinsa, ya bincika ya tabbatar da boka ne, to a kawo shi gaban jama'a a sare masa wuya, domin boka sharrinsa ya fi na ɗan fashi. Yanzu da aka kama ɗan fashi da makami yana kashe mutane, menene hukuncinsa? Ba kisa ba ne? Kisa ne. In an kashe ɗan fashi, akwai mai tausaya mishi? Eh, babu. To haka boka yake. To a musulunce, a addinance, sharrin boka ya fi na ɗan fashi. Shi ɗan fashi a dukiya yake sata, boka kuma imani yake sacewa. Wanda zai raba ka da imani, ya gara raba ka da arzikin duniyar nan gaba ɗaya. Amma kun ga zamanin yanzu bokaye matsayi ne da su aiko, ko ana kashe su, matsayi ne da su a yanzu. Sai irin su ƙasar Saudiya. Saudiya har yanzu idan aka kuskura a kama boka, to ya tafi kenan, da shi da kayan tsafin nasa duk sun tafi. Amma irin su Najeriya, bokaye sun karɓe sunan malanta, su ne malamai manya-manya masu zartar da hukuncin, sai ka samu su ne masu zuwa gidan bokayen.